Malamai sun yi saɓani akan as-salatu khairun minan nau. Shin a wane kiran sallan za a sata? Kiran sallan farko ko kiran sallah na biyu? Ma'anarsa shine sallah asuba tana da kiran sallah nawa? Biyu. Za a yi ɗaya, inna bilalan yu'adhdhinu bilail. Bilal yana kiran sallah a cikin dare, in ji Annabi sallallahu alaihi sallama dangane da maganar sahur. Sai ce fakulu washrabu, ko da kun ji Bilal ya kira sallah, ya muku kiran sallan a tashi a yi sahur ne, ya muku kiran sallan a tashi a yi nafila ne, ya muku kiran sallan a fara shirye-shirye ne, amma lokacin asuba bai yi ba. Don haka ku ci gaba da ci da sha hatta yu'adhdhina ibn Ummi Maktum, har sai kun ji kiran sallan Amr ibn Ummi Maktum ko Abdullah ibn Ummi Maktum. Fa innahu rajulun a'ma, shi makaho ne, shi baya ganin alfijir. La yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbahta asbahta, shi baya fara kiran sallah sai an ce masa gari ya waye, tashi ka kira sallah, sai yi. Kuna fahimta? To waɗansu malamai sai suka ce a cikin kiran sallan farko za a ce as-salatu khairun minan nau, wato kiran sallan da lokacin asuban ba ta yi ba kenan. Wannan shine ra'ayin waɗansu malamai kamar al-Imam San'ani a cikin Subulus Salam, ya yi dogon bayani akan wannan. Wannan kuma shine ra'ayin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kamar da ya faɗa, kamar da ya a cikin littafinsa Al-Thamarul Mustatab fi fiqhi sunnati wal kitab. Littafi ne da ya rubuta shi lokacin yana lecturing a jami'a Islamiyya, ya fara rubutawa, ya kai shi zuwa Kitabul Adhan sai ya tsaya. Iyakan littafin kenan, yana nan mujalladi 2. Littafi ne da yake cike da fiqihunsa da abin da shi ya fahimta dangane da fiqihun sunna. To a ciki shi ma ya ƙarfafa wannan sosai, cewa a kiran sallan farko ake ce as-salatu khairun minan nawm, ba a na biyu ba. Dalilansu shine suka ce hadisin na wanda al-Imam Tabarani ya rawaito kuma ya tabbata cewa Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara yarda gare shi, ya ce kana fil adhanil awwali ba'da al-falah as-salatu khairun minan nawm. Yace a cikin kiran sallan farko bayan an ce hayya alal falah, to ana ce as-salatu khairun minan nawm. Ya ce kana fil adhanil awwal, don haka a kiran sallah na nawa? Na farko. Sannan Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, al-Imam Nasa'i ya rawaito cewa as-salatu khairun minan nawm fil adhanil awwal min as-subh, a kiran sallan farko sallar asuba. A sallar asuba kuwa wani kiran sallah ne na farko, na cikin dare ko na bayan lokaci ya yi? Suka ce na lokacin kafin lokaci ya yi. An fahimta ko? Shi yasa shi wannan al-Imamu San'ani yake cewa ta ya za ka yi ka ce ayi as-salatu khairun minan nau bayan ana yin ta ne ai don a tada mutane su yi bacci daga bacci su yi sallah. To ta ya kuma mutane bayan sun riga sun tashi an gama kiran sallan farko har sun tashi, yanzu ana maganan za a ce karkamati sala, kuma ka ce as-salatu khairun minan nawm, ai sun riga sun tashi. Kuna fahimta? Don haka ya kamata ka yi ne a lokacin da mutane ke bacci ka tada su, ba a na farko ba. An fahimta? Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, ya ƙara bayani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bilalan yu'adhdhinu bilail, Bilal yana kiran sallah a cikin dare, ku ci gaba da ci da sha har sai kun ji kiran sallan wa? Abdullahi ibn Ummi Maktum. Sai ce gashi ko mun ji a hadisi, wane ne wanda ya fara ce as-salatu khairun minan nawm? Bilal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ij'alhu fi adhanik, daga yanzu ka sa shi a cikin kiran sallanka. Shi kuma kiran sallan yaushe yake yi? Kun fahimta? Wannan shine dalilin su. Don haka as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallan farko na sallar asuba. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, a kiran sallah na biyu dai. Suka ce ai abin da ake nufi da al'adhanul awwal ɗin nan a cikin wannan hadisi, ku ne ba ku fassara daidai ba, shine kiran sallan asuba wanda lokaci yayi. Wancan kiran sallan ba na asuba ba ne, tunda asuba ba ta yi ba. Ana yin kiran sallah lokaci bai ba ne? Menene muka ce a tarifin kiran sallah? Shine al'ilamu bi dukhuli waqti salah, a sanar da mutane lokacin sallah yayi. Wancan kiran sallan na sanar da mutane lokaci yayi ne?
Don haka da Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, ya aka ce al'adhanul awwal a kiran sallah na farko shine kiran sallan asuba na gangariyan nan. Wanne ne na biyun kuma? Shine ta da iƙamarta, saboda Annabi sallallahu alaihi sallama yana kiran iƙama da sunan adhan, saboda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim ya ce baina kulli adhanaini salah, tsakanin duk kiran sallah biyu akwai nafila. Menene kiran sallah biyu? Da kiran sallah da iƙama. Don haka iƙama ita ma kiran sallah ne, amma a ce maka an kira don a fara, wancan kuma an kira don ku fito. Kuna fahimta? Sai suka ce don haka al'adhanul awwal shine kiran sallan asuba, wancan ba kiran sallan asuba ba ne. Sannan suka ce kuma ma ya zo a cikin waɗansu hadisai a fili ana kiran, aka ce adhanu salati subhi, kiran sallan nan na sallar asuba, adhanul fajr, kiran sallan nan na sallar alfijir. Don haka kuma an ce adhanul fajr shine wannan, wancan ba adhanul fajr ba ne. An fahimta? Sai suka ce wannan ya nuna cewa as-salatu khairun minan nawm a yi shi ne bayan alfijir ya keto. Sannan suka ce ma ga ƙarin hadisi na wanda al-Imam Daraqutni ya ruwaito, kuma Albanin ma ya tabbatar da shi a cikin Athamarul Mustatab daga Anas, min as-sunnati idza qala al-mu'adhdhin fi adhan al-fajr hayya 'ala al-falah qala as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm fi adhan al-fajr. Sai suka ce tunda aka ce fi adhan al-fajr, don haka ka bari sai adhanul fajr ya zo. Wannan ra'ayin shine ra'ayin mafi yawa daga cikin malamai a ƙasashen duniya. Kusan duk ƙasar da ka je galibi as-salatu khairun minan nawm ana yin ta ne a kiran sallah na biyu. Haka zaka je a Makka, haka zaka je a Madina. Wannan ita ce fatawar manya-manyan malaman Saudi Arabia, tun daga mufti mai rasuwa a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Ibn Baz rahmatullahi alaihi, zuwa a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, zuwa Allajnatu Da'ima lil Buhuth wal Ifta, zuwa sauran ƙasashe. Ni kusan galibin ƙasashe da na je a duniya as-salatu khairun minan nawm a ƙarshe suke, sai 'yan kaɗan cikin waɗanda suke da wancan fahimta. Ra'ayi na uku shine waɗanda suka ce duk wanda kai yayi, ba wani tsanani a ciki. Suka ce duk hadisan nan da suka zo suna cewa adhanul fajr, kiran sallan asuba. Don haka in ka ce na farkon nan kiran sallan asuba ne, daidai ne. In ka ce na biyu ma kiran sallan asuba ne, daidai ne. Shi yasa malaman fikihu galibi na mazhabobi ba su ma yi magana akan wannan ba. Kawai za su ce a yi a kiran sallan asuba, suna nufi kowanne. Su dai suka ce kar ka yi a ɗaya kuma ka sake yi a ɗaya. In ka san sai a na biyu za ka yi, to kar ka yi a na ɗaya. In ka san ka yi a na ɗaya, to ba za ka sake yi a na biyu ba. Shikenan sun zauna lafiya. Don haka duk wanda ka ɗauka ya yi, wannan bai fi ba, ya fi sauƙi. Don haka masallacin da suke as-salatu khairun minan nawm a farko sun yi daidai, masallacin da suke as-salatu khairun minan nawm a na biyu su ma sun yi daidai. Amma me yafi shine ka ɗauki wanda mutane za su fahimta a yanda suka saba a wurin, saboda kar ka rikita sun an zo azumi. Wani yana ji as-salatu khairun minan nawm zai daina cin abinci, alhali kuma ana ce ya fara ci ne. Saboda as-salatu, tashi daga bacci ka fara ci, shi kuma ya ɗauka as-salatu a daina cin abinci ne. Don haka sai mutum ya karanci masallacin, ko su karantar da mutane su ce kun ga da aka fara azumi, in kun ji mun ce as-salatu khairun minan nawm, a fara sahur ne, ba wa an gama ba. Su kuma su ce in kun ji as-salatu khairun minan nawm, to a daina sahur, an gama. Sai a karantar da mutane, shikenan an zauna lafiya. Amma bisa ga ƙarfin dalili gaskiya as-salatu khairun minan nawm a kiran sallan farko na cikin dare yafi inganci, wallahu alam. To lokaci ya cika, gashi ba mu gama ba. Haka sauran fa'idojin da suka rage za mu bar su sai a darasi na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.